Kuma muna sake shaidawa lalle haƙiƙa Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, ya bayin Allah masu imani, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi sharrin al'amura su ne ƙirƙirarru a cikin addini. Haƙiƙa duk abin da aka ƙage shi, aka ƙirƙire shi cikin addini wadda bai zo a koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sunansa ƙarya. Ƙarya da ƙirƙira a cikin addini bata ne, bata da ma'abautansa matattararsu ita ce wutar jahannama, Allah ya kare. Ya bayin Allah masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, ku kiyaye shi a fai da ɓoye, sannan ku riƙo da tafarkinsa, ku bi hanyarsa miƙaƙƙiya wadda babu karkata a cikinta. A bayan Allah, maganar mu tana nan bata gushe ba dangane da maudu'in nan mai tsada, mai mahimmanci, wadda muka faro magana a kansa sati 3 da suka wuce. Maudu'in kuwa shine wato bayani na ƙa'idodin mu'amala tare da waɗanda aka saba da su a fahimta da ra'ayi. Kamar yadda a waccar huɗubar ta farko dama mun ce huɗubobi akan wannan maudu'i za su kai uku, ƙila ma su iya kaiwa huɗu. Kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin cewa waɗannan ƙa'idodi, wanda su ne babban abin da wannan huɗuba ta ƙunsa, kiyaye su, kuma da farko in ce sanin su da kiyaye su da aiki da su, wannan shine zai wanzar da zaman lafiya da kuma natsuwa da kwanciyar hankali, wadda babu wasu harkoki, sawa'un harkoki ne na addini ko kuma harkoki ne na rayuwa, wanda suke iya gudana ba tare da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Kamar yadda zubar da waɗannan ƙa'idodi, watsi da su, da rintsa ido game da su, ƙin yin aiki da su, yana haifar da fitintunu da sharrori da matsaloli da tuhumce-tuhumce da munana wa juna zato da zafin kai, kai hamma da zubar da jini da kafirta juna da wauta da ƙetare iyaka da rashin hankali. Rashin kiyaye waɗannan ƙa'idodi yana haifarwa ga ko yana kaiwa ga fitintunun da Allah shi kaɗai ya san haƙiƙaninsu. Shi yasa ya wajaba akan masu da'awa, masu kiran mutane zuwa ga hanyar Allah, masu wa'azi da malamai masu ilmantarwa, ya wajaba a kansu su ilmantar da mutane, su tarbiyyantar da su dangane da kiyaye wa'annan ƙa'idodi da kuma aiwatar da su ta fuskar yin aiki da su. A ƙa'ida ta farko wadda ake so ka mu'amalanci wanda ka saba da shi a ra'ayi da tunani da fahimta, abu na farko da ake so ka kiyaye shine tsoron Allah. Tsoron Allah, wanda dama tsoron Allah ɗin nan sifa ce ta malamai, kamar yadda Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kuma Allah ta'ala ya yi ta sifanta malamai da tsoron Allah a cikin littafinsa. Har ma Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirah wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Allah ya sifanta malamai wato da kankan da kansu a gaban Ubangiji, wato a sa'o'i na dare lokacin da ba wanda yake kallon su. Ya sifanta su da sifa ta ƙasƙantar da kai, yadda suke sujjada, su tsaya gaban Allah suna masu ƙasƙantar da kai, suna yin sujjada gare shi domin bauta masa da wato ƙasƙantar da kai a gare shi.
Ya sifanta su da jin tsoron haɗuwarsu da lahira, jin tsoron tsayuwarsu a gaban Allah. Ya sifanta su da kwaɗayin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa ma da Allah ya kawo wa'annan sifofin, wanda sifofi ne na masu ilimi waɗanda suka san Allah, sai ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Yanzu masu ilimi waɗanda suka san Allah suke ganin girmansa za su yi daidai da jahilai waɗanda ba su san komai ba? Ai ba za su yi daidai ba. To taƙawan nan idan ta gushe a zuciya, wannan shi ke bayuwa ga ƙetare iyaka ga wanda aka saba da shi a ra'ayi, da tauye masa haƙƙinsa, da cin mutuncinsa, cin zarafinsa, da abubuwan da suka yi kama da haka. Wato ta yadda idan tsoron Allah nan ya gushe, to mutum sai ya koma bin son ransa da son zuciyarsa. Kamar yadda kuma shaiɗan ya yi nasara akan masu da yawa daga masu da'awa, wato a harka ta saɓani da juna, za ka ga akwai abin tausayi ainun kuwa ƙwarai da gaske, yadda ake sakin harshe mutum ya kaucewa abin da yake wato adalci ne, kuma yana sane zai kaucewa wannan adalcin. Ƙa'ida ta farko da ake so mutum ya tsayu a kanta shine taƙawa, tsoron Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da za ka yi na raddiwa ko martani ma wanda ka saba da shi a ra'ayi da fahimta, ka yi ƙoƙari ka lazimci taƙawa, ka lazimci tsoron Allah. Kada ka bari shaiɗan ya zari ƙafarka idan ka yi rufe. Abu na biyu, ya zama duk abin da za ka faɗi, ƙa'ida ta biyu kenan, wanda wannan huɗubar, ‘yan uwa, littafi ne guda rubutacce wanda aka sa masa Qawa'idu Ta'amul Ma'al Mukhalifin, wanda wannan littafin ne nake summary ɗinsa. Shi kuma shi ma mai littafin ya yi summary ne na Majmu'atul Fatawa Kubra, wato ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ita ya yi summary da ita ya dogara, da kuma wasu sashin wasu littattafa na Malam Ibn al-Qayyim, amma dai mafi yawan abin da yake ɗebowa yana kwaso su ne daga cikin Majmu'atul Fatawa, wanda littafi ne mai muhimmancin gaske. An karantar da shi a wani taro da aka yi wanda WAMI ta shirya shi. Na san dai 'yan uwa musamman masu bibiyar kafar sadarwa sun san WAMI ƙungiya ce ta musulmi wanda wato international organization ne, babbar ƙungiya ce wato ta musulmi a duniya, wanda kuma tana taka rawar gani wajen ilmantarwa da wayar da kai. Wanda wannan taro ya haɗa mashahuran masu da'awa na wannan ƙasa, wato daga dukkan sassanta, ya haɗa lalle masu da'awa ƙwarai da gaske, tare da bambancin ƙungiyoyinsu da manhajojinsu. Wato ya tattara ƙwarai da gaske malamai. A iya sani na ma ban san wani taro da aka yi a ƙasan nan na ƙarawa juna sani wanda ya tara malamai daban-daban kamar wannan taron ba. Saboda haka kuma duk wanda izo taron ya yarda cewa ya ƙaru, ya gamsu cewa ya ilmantu, ya gamsu cewa ya faɗaku, kuma ya gane kurakuransa. Kuma irin wa'annan raddodi da ake yi na hamajiya, wato na rashin sanin ya kamata, lalle duk wanda ya halarci wannan taron babu shakka zai wahala ya ƙara yadda ya samu kansa a cikin wannan. Kamar yadda bayan taron an samu da yawa daga manya-manyan masu da'awa waɗanda suka yi maganganu, daga ciki akwai Sheikh Muhammad bin Sulaiman, wanda shine limamin Sultan Bello a yanzu, Dr. Muhammad Sulaiman Jos, yana cikin mahalarta wannan taro. Akwai marigayi Fadilatu Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Jos, shi ma ina cikin wanda ya halarci wannan taro a wannan lokaci, yana cikin wanda shi ma ya yi ta'aliki a ƙarshe. Akwai Dr. Ali Yunus, babban limamin masallacin Gadon Ƙaya da ke Kano, suna cikin waɗanda suka yi ta'aliki a ƙarshen wannan taro, wanda yake nuna irin daɗi da gamsuwa da aka yi dangane da faɗakarwa da wa'annan gungun malamai wanda suka zo mafi yawansu daga ƙasar Saudiya, a dangane da fefofin da suka gabatar. To wannan fefar Qawa'idu Ta'amul Ma'al Mukhalifin ɗaya ne daga cikin fefofi da aka gabatar da su a wannan taro.
Ko in ce littafi ne guda wanda aka gabatar da shi a wannan taro. Da haka daga wannan littafin ne nake ciro waɗannan muhimman ƙa'idodi. Dama amfanin taron ƙara wa juna sani shine bayan ka ƙaru, ka ilmantu, kuma kai ma ka je ka ci gaba da yaɗa wannan abin da aka ilmantar da kai ɗin. Saboda haka ‘yan uwa, a ƙa'ida ta biyu daga cikin wa'annan ƙa'idodin, ya zama a matsayinka na wanda za ka yi martani a wanda kuka saba da shi a ra'ayi, kai ɗan izala ne, shi ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan salafiya ne, shi ɗan shi'a ne, idan za ka mai raddi, ya zama manufarka cikin wannan raddin shine yi masa nasiha da ƙoƙarin shiryar da shi, yi masa nasiha da ƙoƙarin shiryar da shi. To mai nasiha kuma baya zagi, mai nasiha baya cin mutunci, mai nasiha baya jifa da munanan laƙuba, mai nasiha baya kausasa harshe, yana yin ƙoƙari ya yi amfani da salo mai taushi wanda wannan zai tausasa zuciyar abokin rigimarsa, ya tsaya ma ya iya saurarensa har ya fahimci me yake so ya ce. Shi yasa Ibnu Taymiyya rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa yana magana akan raddi a juz'i na 1, yana batu akan dole ne a yi wa waɗanda aka saba da su raddi, mutanen da suka kaucewa tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kama bin wasu hanyoyi karkatattu, ba za a yi shiru ba, dole a musu raddi. Amma bayan ya hikaito doguwar magana akan raddin, can sai ya ce: wa haza kulluhu yajibu an yakuna ala wajhin nushi. Amma fa raddin da ake magana, dole ne wannan raddin ya zama an yi shi ne ala wajihin nushi, ta fuskar nasiha, wabtigha'i mardatillah ko wabtigha'i wajhillah, da kuma neman yardar Allah, lal hawa shakhs ma al insan, ba wai kawai ka biye san zuciyarka ba, ya zama kai wai ba damuwarka ba ne shi abokin rigimar taka ko wanda kuke sabanin da shi ya gane, a'a, kai ba wannan ba ne a gabanka, kai dai kawai ka cashe masa, ayi kabbara, ayi ihu, ayi kuwa, a watse, shikenan buƙatar ka ta biya. Ce ai an kure su, ai an yi kaza, an yi kaza. Kamar yanda yanzu wannan shine abin da yafi burge mabiya, shine abin da mabiya suka fi gamsuwa da shi, raddi na rudani da cin mutunci, a zo a yi zage-zage da hayaniya, a munana wato zato da makamantansu. To wannan shine abin da mabiya suka fi so. Ba wai so ake yi kai ka huce haushinka ba, ba haka ake so. A kai san ake zama duk raddin da zaka yi, ka yi shi ta fuskar nasiha, kuma i zama abin da kake nema shine yardar Allah da wannan raddin naka. Kar i zama huce haushi ake yi, wata adawa ce kawai ake son a wato a fake da wannan raddin wajen ƙoƙarin wato biyan buƙatar rai, ko wata hasada ce a tsakani. Sai mutum ya zo ya yi ta maganganu yadda ya ga dama. A zahiri yana nuna nasiha ake, amma a ransa shi ya san me yake nufi. To wannan, kamar yadda Shekul Islam ya ce, fa haza min amali shaitan, wannan shaidanci ne kawai, ba wani abu ba. Wa innamal a'malu bin niyyat, kuma ayyuka suna ɗamfare da niyya, Allah dai ya san niyyar kowa. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum za a mai sakayya daidai niyyarsa. Saboda haka ana son raddi ɗin nan ya zama yardar Allah ake nufi da shi. Na uku, ana son tawadu walinul janib, kaskantar da kai da sauƙin kai. Abokin rigimar ka ba yadda za a iya fahimce ka ko i saurare ka har sai ka kwantar da kanka. Idan ka riga ka yanke hukunci kai kake kan daidai, shi akan bata yake, to magana ai ta kare, magana ta kare. Bayan da za a ku fahimci juna. Muna saɓani da kai, ka yanke hukuncin kai ne akan gaskiya, ni akan ƙarya nake, kai kake kan shari'a, ni akan bata nake, to wace fahimtar juna za mu yi kuma? Ai ba maganar fahimtar juna. To dole ka kaskantar da kanka, ka ɗauka cewa da kai da shi shari'a kuke nema. Kai ga abin da ke gare ka kana bujuro masa da shi, ya tsaya ya yi nazari game da wannan abun, ya tsaya ya duba ya gani. Idan har wannan abun da kake ƙoƙarin bujuro mai, kake ƙoƙarin nuna masa shine daidai, ya ji tsoron Allah ya karɓa. To wannan, amma idan ka riga ka yanke hukunci cewa lalle lalle kai kake kan daidai, to ba zai fahimce ka ba, domin duk sanin gaskiyarka da fahimtar gaskiyarka, ai baka kai manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam, shi da aka saukarwa Qur'anin, to ka ji Alqur'ani abin da yake cewa a cikin wato abin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kafirai a cikin Suratu Saba, ya ce wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Tsakanin mu da ku dai dole akwai wanda yake kan shiriya kuma wanda yake cikin bata mabayyani. Bai ce mu ne muke kan shiriya ba, mu tsaya mu da ku a duba a ga akan me muke, ku kuma akan me kuke. Dole a tsakaninmu a samu wanda yake kan daidai da wanda yake kan kuskure. Kaga manzo Allah ya san shine akan kuskura, akan daidan, amma bai fito ya ce mu ne akan daidai ku ne akan kuskure ba. Saboda haka ku a'a, ku tsaya ku yi nazari, wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu ko ku, dole akwai wanda yake kan shiriya da kuma wanda yake cikin bata mabayyani. Saboda haka sai a duba a ga akan me muke, akan me kuke. Wane ne yafi kamata a ce akan daidai yake? Wane ne yafi dacewa a ce wato a cikin bata yake? To wannan yana cikin tawazu'u wanda ana buƙatar sa a tsakaninka da wanda kake da saɓani da shi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratu Fatir ya ce, kul innama a'izukum biwahida, a nan dai Saba din maka. Kul innama a'izukum biwahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Ma bi sahibikum min jinna. Ka iya cewa to me zai ce a ce su yi tunani game da wannan lamarin, su tsaya dai su duba da kyau su gani. Bayan al'amarin al'amari ne qat'i, Allah ne ya saukar da wahayi cewa ga hanyar da za a bi, to tunanin me za a nema daga wajensu? Ai ko su yi nazari ko kar su yi nazari, gashi ne gaskiya. Amma wannan yana cikin babun tawadu, tawadu, saboda kai buƙatar ka ya fahimci kuskuren da yake kai. Ba zai yiwu ya fahimci wannan kuskuren ba kuma kai sai ka sako da kanka, sai ka sako da kanka. Idan ka nuna cewa lalle kai ne kake kan daidai, shi akan shirme yake, bata yake kai kaza, ba zai taɓa ma sauraron ka ba balle ya fahimci me kake so ka isar masa. Kamar yadda yanzu wannan shine galibin abin da yake faruwa. Akwai da yawa, ko in ce a duk inda kaga wani musulmi, in dai musulmi ne, wallahi shiriya yake nema. Kuma ba yadda za a yi ya gane wannan shiriya ce ƙiri-ƙiri ya ce ba zai bu ba, wallahi babu. Wannan shine zaton da ake so ka kyautata wa duk wani musulmi. Kamar yadda kai ba yadda za a yi ka gane wannan fari ne ka ce baƙi ne, kamar yadda ka san haka game da kanka, to haka ake so kowa ma ka kyautata masa. Ba yanda za a yi ya gane shiriya ce ƙarara ya ƙi yarda ya bi, ka kyautata mai wannan zaton. Idan kana mai wannan kyakkyawan zaton, to wannan shine zai sa ka ringa tausasawa, ka ringa sara kana duba bakin gatari. Amma idan ka munana mai zato, ka ɗauka cewa ai kawai kangarewa ce take damunsa, bijirewa ne, ai ya san gaskiyar kawai ya ƙi ya bi ne, a ƙwanƙwashe su, to wato za ka rasa, za ka yi hasarar da yawa daga masu neman gaskiya. Gaskiyar yake nema, amma tun da kai yanzu ka fito da salo na a ƙwanƙwashe shi, tun da ka yanke mai hukuncin cewa ja'iri ne, ya san gaskiyar da gangan yake kauce mata, ba zai taɓa fahimta ba. Wannan kuma shine halin da da yawa wato suka faɗa ciki, kuma daga ba wai ina keɓe wani ɓangare, daga dukkan ɓangarori, cikin 'yan izala, cikin 'yan salafiya, cikin 'yan ɗariƙa, cikin 'yan shi'a, duk kwamacalar da ake ciki kenan. Ba wani ɓangaren da ba sa buƙatar a musu wa'azi, a musu nasiha game da kyautata mu'amalarsu da waɗanda suka saba da su a fahimta. Wannan kuskure ne ga mamme, ko da za a iya cewa ka san wasu zai fi yawa, to amma kuskure ne wanda kusan duka an tsunduma a cikinsa. Saboda haka wato wannan shiryarwa ce ta Ƙur'ani. Bara da muke tafsiri a cikin Suratu Saba, ƙarƙashin faɗin Allah Ta'ala wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalin mubin ɗin nan, mun tsawaita magana, don malaman balaga suna tsawaita magana. Wannan ƙarshen tawadu'u kenan da sauƙin kai irin wanda Allah ya koya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani. Annabi fa yake gaya wa kafirai, tsakanin mu da ku dai akwai wanda yake kan shiriya, akwai wanda yake kan bata. Bai ce mu muke kan shiriyar ba, tare da cewa su suke kan shiriyar, amma bai ce mu ne akan shiriya ku ne akan bata ba. A'a, ku tsaya ku yi nazari da kyau, cikin tsakanin mu mu da ku dole akwai wanda yake kan shiriya, akwai wanda yake kan bata. To wannan haka ake so daga duk wani wanda yake da saɓani da wasu na fahimta, yake ƙoƙarin ya jawo hankulansu, ba zai yiwu ya jawo hankulansu su dawo kan fahimtarsa ba, wallahi sai ya kaskantar da kansa. Sannan wato ka'ida ta gaba Daga cikin waɗannan ƙa'idodi da muke magana a kansu shine an yi haƙiƙal masail allati yaruddu ala al-mukhalifi fiha. Abinda kake so ka yi raddi ko ka yi martani ga wanda kuka saba da shi game da su, to fa ana son wannan abun ka kyautata shi, ka ma san shi tukunna, ka fahimce shi. Yanzu da yawa zaka ga mutum a social media yana raddi ma wasu akan wani abu, shi kansa in aka tutsiye shi bai fahimci abun ba. Ƙila jin wani malami yayi ko malaminsa ko wani malami da yake sauraro yayi magana, shi ma sai ya ɗauko wannan maganar ba tare da ma ya haƙaƙe ta ba. Ma ana illa min guzayyata kenan, in gawat gawaitu wa in tarshur guzayyatu arshudi. Inda aka in wancan malamin akan daidai yake, shi ma yana kan daidai. In kuma dama shi ma wancan malamin da ya jiyo kuskure yayi, shi ma yake nan, duk sun tare sun dulmiya gaba ɗaya. So ake yi matsalar da zaka yi raddi ma wani akan ta, kai da kanka tukunna ka tsaya ka gane ta, ka tsaya ka fahimce ta. Zan ba ku misali muhimmi guda ɗaya. Yanzu da yawa sai kaga mu wanda muke kiran kanmu Ahlus sunna, sai mutum ya hau minbari yana raddi wa 'yan asha'ira, sai ya ce ai 'yan asha'ira ba su tabbatar wa Allah sifa ba sai guda bakwai, sifofi bakwai kawai suka jingina wa Allah, suka tabbatar wa Allah. Kaga yanzu wannan, wallahi azimu, duk ran da ka kuskura dan asha'ira ya ritsa ka akan wannan ko, to ka kunyata kenan. Sai yayi wasan kura da kai, sai ka zama abin tausayi. Dan ƙarya ka musu, ka musu ƙarya, ka musu ƙage. In aka tambaye ka a wani littafi cikin littattafan asha'ira, kila yanzu aka ritsa shi littafi ɗaya ma ba zai iya kawo ba na yan asha'ira. A ina ka karanta? Wani malami ne kuma? Su wane ne ma a immatul asha'ira wanda suka yi rubuce-rubuce a kansu? Baka san su ba. Kawai ji kai wani ya faɗa, kai ma daga nan ka naɗo, ka zo ka cisa ɗalibanka a gaba kana shata ta ƙarya. Shi malamin ka kuskure yayi, abin da ya faɗa ba haka bane, kai kuma baka tsaya ka bi matsalar ba, kawai kai ma ka zo ka rufu a kanta, ka zo ka ci gaba da yaɗa ta, ce ai ƴan asha'ira ba su tabbatar. To sifofin ma tukunna ƴan asha'ira sun raba su har gida biyar. Wacce a ciki? Akwai sifatun nafs, sifatul ma'ani, akwai jami'u sifat. Kai wacce yanzu idan asha'ira ya zo tambaye kai a cikin rabe-raben da suka yi, sun rarraba sifofin Allah, sifar kaza, sifar ka, wacce kake nufi a ciki? Wacce kake nufi? Wacce ce suka tabbatar wa Allah guda bakwai din? Kira shikenan rudu ya same ka. Wasan kura zai yi da kai ka kunyata, sai dai ka yi wato ka ƙi gaskiya, ka kafe. Tunda yanzu abin da ake kenan, ko ka ga gaskiyar ba za ka iya yadda ka faɗa idan mabiyanka ba. Yasa ko munazara da ake rudun banza ne kawai da hayaniya. Har ai sai kaga an yi munazara, an zauna zama zama ya fi 20 ko 30, amma duka ɓangarorin guda biyu babu wanda ya janye akan matsala ɗaya, sai dai su zo su yi ta musu. To inda kuwa da gaske ne, dole za a samu wannan ya yadda a wuri kaza ba da gaskiya na janye, kai ma ka yadda a wuri kaza ba, amma ba wanda zai yadda ya janye. Ƙoƙarin shine galaba, galaba, ya zan yi kure shi, shi ma ya zai yi kure ni, shine fa. To yanzu wannan wanda isan ciwon kansa, in dai ba masu neman shahara ba da bayyana kansu ba, ba wanda zai yadda ya shiga cikin irin wannan rudin banza da wofi. Nauna manufar shine a fahimci juna, kamar yadda al-Imam Ibn Battah ya rawaito daga ya kawo riwayo daga Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kamar yadda yake cikin al-Ibana al-Kubra a cikin juz'i na 1, cewa ya ji Imam Shafi'i ya halifu wa huwa yaqul, yana rantsuwa da Allah yana cewa wato ma nazartu ahadan illa ala nasiha, ban taba jayayya da wani nayi muƙabala da shi ba, nayi tattaunawa ta ilimi da shi ba sai dan nasiha. Wa ma nazartu ahadan ala galaba, ban taba tattaunawa da wani dan na kure shi ba. Manufar kawai mu gano abin da yake gaskiya, mu ɗauke shi, mu bautawa Allah da shi. To yanzu tattaunawar da ake ba haka bane, shi yasa ba wanda zai iya yadda ya sauka a ra'ayinsa, ko da an kada shi ko da an kure shi, ba zai ce to anan na sallama ba, sai ya rungumo wani tawili daga nan a fada can, daga can a fada nan, sai dai bata lokacin kawunan su da bata lokacin rudaddun da suka biye musu. Allah ya sauke. To saboda haka ana son ma mas'alar ma da zaka yi raddin akai ka santa. Wannan misali ne na baku, kuma akwai irin wa'annan misalan da yawa. Kamar yadda su ma kuma daga gefen su wani zai iya zuwa ya ce ai sun ce kaza, bai tsaya ya fahimci abun ba, shi ma ji yayi wani ya faɗa. Kamar yadda yanzu ake jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah abubuwa da yawa, ce ai Ibn Taymiyyah yana da kaza, ai Ibn Taymiyyah haka, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Maganganun da in ka zo ka ritsa mai faɗa ka ce ina abun yake a littafin shi wanda aka jinginawa, ba zai iya kawowa ba. To saboda haka ana son ita kanta matsalar ma da za ka yi martani akan ta, ka fahimce ta da kyau. Na ƙarshe shine wato wanda za ka yi masa martani ɗin nan ko kuma za ka yi masa raddi ɗin nan, ka yi iya ƙoƙari kai kanka tukunna abin da kake kansa ɗin, wanda ka yarda da shi, ka yi imani da shi, ka haƙaƙe shi, ka san shi, ka gane shi, ka fahimce shi. Sa'an nan kuma ka ɗauka cewa lallai abin da kake kai ɗin nan zai iya karɓan gyara, gyara zai iya zuwa maka, kuma a shirye kake idan ka gane kana kan kuskure ka karɓe shi. Ka saka wannan a cikin zuciyarka. Idan ka sa wannan a cikin zuciyarka cewa lalle kai mai neman shiriya ne, kai mai neman gaskiya ne, kuma lalle a abin da kake kai ɗin nan zai iya bayyana cewa kuskure ne, don haka duk lokacin da ka gane ga wani abu da kake kansa ba daidai ba ne, kuskure ne, za ka yi ƙoƙari ka gyara shi. Idan ka ɗauki wannan ɗamarar, to insha Allah ta'ala ka kama turba ta shiriya. Duk wanda kuma ya sauka daga kan wannan, to ba zai taɓa gane shiriya ba. Da haka wa'annan ƙa'idodi guda biyar a wannan huɗubar a kansu ne za mu tsaya. A wata huɗubar ta gaba za mu ci gaba da hikaito wa'annan ƙa'idodi wanda ake son a kiyaye su, wanda kuma kiyaye su shine zai sa a fahimci juna, a rage faɗin wato irin saɓanin da ake da juna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kure-kure ne, ya ba mu ikon ƙaurace masa da kauce masa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Kamar yadda aka sani, rana ya ta yau Juma'a da ta wuce a nan masallacin aka gabatar da sallar janaza ga mahaifiyata da Allah ya mata rasuwa. Ina roƙon dukkan 'yan uwa musulmi da su saka ta a cikin addu'o'i na musamman. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin musulmi baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe musu, Allah ya sada su da rahamarsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sun huta, Allah ya kyautata bayansu. Muna roƙon Allah mu kuma Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyautata ƙarshenmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aljanna ta zama ita ce makomarmu baki ɗaya. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.